Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ɗan Bilki Kwamanda ya fara shirin ɗaukar matakin shari'a kan dukan da aka yi masa.
Mun manya-manyan mutane sun yi magana da manya-manyan lauyoyi da manya-manyan masu shari'a waɗanda suka ce ba za a bar wannan abun ba kuma
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tun daga safiyar Alhamis zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wani abin da 'yan arewacin Najeriya suka fi tattaunawa a kansa kamar kan ɗan siyasar nan na jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Ɗan Bilki Kwamanda. Ba wani abu bane dalilin illa bidiyon da ya bulla a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda wasu mutane ke dukan ɗan siyasa mai yawan magana a kafafen yaɗa labarai da bulala bayan sun ɗaure hannunsa da anko. An ji mutane da ba a ganin su a bidiyon suna tuhumarsa dalilin da yasa yake zagin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, yayin da shi kuma yake musanta zargin. Kamar yadda BBC Hausa ta bayyana, ta fahimci cewa lamarin ya faru ne a Abuja a ranar Laraba da daddare. Lamarin ya faru ne 'yan kwanaki kaɗan bayan kwamandan ya soki gwamnan jihar Kaduna Uba Sani game da rikici da ke tsakaninsa da tsohon gwamnan Nasir El Rufa'i a wani gidan rediyo da ke birnin Kano. Kwamanda ya shahara wajen sukar gwamnatocin 'yan siyasa tsawon shekaru a kafofin yaɗa labarai na jihar Kano da wajenta. Yakan soki 'yan adawa da kuma 'yan jam'iyyarsa ta APC mai mulki a Najeriya. Zuwa yanzu bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman Facebook, WhatsApp, inda mutane da dama ke bayyana mabambantan ra'ayi. Tuni wasu suka fara nema wa Ɗan Bilki Kwamanda adalci ta hanyar amfani da ma'aunin Justice for Ɗan Bilki Kwamanda. Wata majiya ta kusa da Ɗan Bilki Kwamanda ta shaidawa sashen Hausa na BBC cewa ɗan siyasar yana Abuja kuma bai koma Kano ba ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. BBC Hausa ta bayyana cewa daga cikin abin da aka ji a bidiyon akwai sunan Abdul, wadda ɗaya daga cikin masu dukan Ɗan Bilki Kwamanda ke tambayarsa ko bidiyon da yake ɗaukawa yana fitowa da kyau. "Menene sunanka?" Ɗaya daga cikin mutanen ya tambayi Ɗan Bilki Kwamanda, inda shi kuma ya ba da amsa da cikakken sunansa. "Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?" ya kara tambayarsa, yayin da shi kuma Ɗan Bilki Kwamanda ya musanta cewa zaginsa yake yi, har ma ya yi ƙoƙarin wayar da kan mutane game da 'yancinsa na faɗar ra'ayi a matsayinsa na ɗan Najeriya. Daga nan ne kuma suka fara dukansa da wani abu da ya kama da bulala, kamar yadda aka ji mutumin yana cewa, "Miko min bulala, abinda zaka faɗa min kenan, abinda zaka faɗa min kenan," har sai da suka tillasa masa ya durkusa gwiwansa yana ba su haƙuri yayin da suke ci gaba da bulalansa. Ɗaya daga cikin masu yi masa bulalan yana sanye da dogon kaya kamar na jikin Ɗan Bilki Kwamanda. Jim kaɗan bayan fara ɗaukar bidiyon, an ji mutumin da ya yi ta magana tun da farko har ƙarshe yana tambayar mai ɗaukar cewa yana fitowa da kyau kuwa, Abdul? Shi kuma ya ba da amsa da cewa yana fitowa da kyau. An ɗauke shi ne a gefen hanya kuma cikin dare, ana iya jin karar motoci na wucewa daga gefe. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin aka kai Ɗan Bilki Kwamanda asibiti domin duba lafiyarsa. Da gadon asibiti ne kuma ya yi magana cikin wani bidiyo da aka wallafa a Facebook, yana zargin cewa gwamnatin Kaduna ce ta tura 'yan sanda suka dake shi, sai dai gwamnati ta musa ta zargin. "'Yan sanda ne suka kama ni suka saka min anko, suna tambaye na me yasa nake zagin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani," in ji shi, yana mai cewa kaga kenan Uba Sani ne ya saka min wannan. Bidiyon ya nuna shantin bulala a jikinsa yana zaune a kan gado da ya yi kama da na asibiti. "Hakan suka dinga dukana da bulala da kafa da hannu, suka yi min bidiyo. Bakin ruwa ma suka kai ni, suka ce za su jefa ni a ciki," in ji shi. Sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta musanta zargin na Ɗan Bilki Kwamanda, inda ta ce babu al'umma mai hankali da za ta amince da irin wannan rashin imani. Wata sanarwa da kakakin fadar gwamnatin Kaduna Muhammad Lawal Shehu ya sanyawa hannu ta ce gwamnatin Uba Sani ta kafu ne kan doka da oda. Saboda haka gwamnan Uba Sani ya bayar da umarnin gudanar da yin cikakken bincike kan lamarin, kuma ya jajirce don gano hakikanin abin da ya faru tare da tabbatar da doka ta yi aikinta kan duk wadda aka kama da laifin, a cewar sanarwar. Sai dai kuma Ɗan Bilki Kwamanda ya yi godiya ga masoyarsa tare da karyata gwamnan jihar Kaduna, inda ya wa masoyansa addu'a Allah ya kara musu lafiya da ya ci gaba da riko da hannunsu, saboda a cewarsa ya ga ƙauna ciki da wajen Najeriya kan abin da ya faru da shi, kuma ya shaida musu cewa yana cikin koshin lafiya kuma alhamdulillahi. Yayin da yake so ya kwantar da hankalin.
Masoyansa, Ɗan Bilki Kwamanda ya shaida musu cewa waɗanda suka aikata laifin za su shigo hannu da yardan Allah, domin manyan 'yan Najeriya sun tattauna da manyan masanin shari'a, manyan lauyoyi domin ɗaukar mataki kan lamarin. Haka zalika, Ɗan Bilki Kwamanda ya shaida cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce ba za a bar abin a haka ba, inda ya gode masa tare da tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kaduna ke da hannu kan duk abin da ya faru da shi, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo ba zuwa ranar hisabi. Al'ummar ƙasa ta Najeriya da al'ummar da suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abin da zan fara cewa a cikin wannan bayani da zan yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa masoya na lafiya ya kuma dibanci al'amuransu, ya riko da hannayensu. Babu shakka na ga ƙauna tun daga cikin gida Najeriya har ya zuwa ƙasashen waje. Babu shakka ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Kuma wa inda nake muku bayanin nan, ina cikin ƙoshin lafiya kuma alhamdulillah. Kuma ina tabbatarwa da magoya bayana, ku kwantar da hankalinku, waɗannan mutane da yadda Allah sai sun zo hannu, domin manya-manyan mutane sun yi magana da manya-manyan lauyoyi da manya-manyan masu shari'a waɗanda suka ce ba za a bar wannan abun ba. Kuma alhamdulillah, ina godewa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, domin shi ma ya samu damuwa kuma ya ce ba za a bar wannan abu ba. Kuma kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna take magana cewa babu ruwanta, ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.